Maganin ɗaukar ilimi ga yara kuma da cire musu mantuwa, kai har ma ga manya ga baki ɗaya. To ku nemi wannan abun. Wannan abun da kuke ganin shi, sunan shi baki da Hausa, ko kuma a ce mai farcen mage. Har wa yau haka sunan shi yake da Larabci, ma'ana makhalibul qitta, ma'ana farcen mage. Yadda ake yin amfani da shi, ana ɗiban kamar ƙwaya guda huɗu ne, sai a wanke shi kamar yadda kuke gani. Bayan an riga da an ɗaure shi an wanke shi, tunda wannan mai ƙura ne, sai a saka shi a cikin ƴar ƙaramar jarka, ‘'yar buta haka, ko ta lemu ko kuma makamanci irin haka, sai a zuba mai ruwa. Kullum da safe idan 'ya'yanku za su tafi makaranta, dan Allah ku kurɓa musu. Ana yin haka ne har ɗanɗanon maganin ya fita, ko kuma a ɗan soya shi sama-sama kamar yadda kuke gani, sai a zuba mai zuma farar saƙa mai kyau. Duk kullum da safe yaranku kafin su tafi makaranta sai a ba su teaspoon su sha. Shi ma wancan ɗin kafin su karya ake ba yaro ya sha. Yaranku za su riƙa ɗaukar karatu cikin ƙanƙanin lokaci tare da hardace shi, especially wanda suke zuwa tahfiz, kai har ma bokon gabaki ɗaya. Bi iznillahi ta'ala, ko babba ne, mantuwa ƙwaƙwalwarka za ta wanku, sannan kuma duk wasu 'yan ƙananan mantuwa da kake yi za ka daina da yarda Allah. Ku yi ƙoƙari ku jarraba wa 'ya'yanku. Allah ya sa mu dace. Ni Adrakana ina godiya. Wannan shine tree green namu, ma'ana ganyayyaki guda uku, amma sun riga da sun fi haka nan. Shine wanda yake matse gaban mace gangam ciki da waje. Ana tafasa shi ne ana yin tsarki da shi, ana kama ruwa da shi. Yana tighten, ma'ana yana matse gaban mace ya fidda mata duk wani ƙanni da wani wari da wani datti, sannan kuma ciki da waje yake yi. Shi kuma wannan na sama ɗan ƙarami sabulun shi ne wanda shi ma ake yin tsarki da shi tare da ɗan tafasasshen ruwa ko kuma ruwa mai ɗan ɗumi. Insha Allahu ₦3,000 ne kacal, kuma natural ne 100%, ba wani abu a cikinsa na chemical.